In dai Ibo sun ce sai sun tafi, duka kuma sun yadda, ko sun yadda sun faɗa ko kuma sun yadda don sun yi shiru, don Allah don Annabi a ba su su tafi. Sunana Dr. Hakim Baba Ahmed, ni ne kakakin ƙungiyar dattawa ta Arewa. To, matsayinmu tana da 'yar matsala ita kanta. Na ɗaya dai, ba mu da hujja a cikin dokan ƙasa ko a ƙungiyar dattawan Arewa ko a 'yan Arewa ko a 'yan ƙasa ma, ba wani wanda ke da iko ce ma wani wanda yake so ya balle a ƙasa ya tafi. Dokar ƙasa ta hana wannan. Na biyu kuma, ba ma so kowa ya bar Najeriya, saboda ƙasar nan da kake ganin ta ba rana ɗaya ka gina ta ba. Ta ɗauki wahala da yawa kafin a gina ta. Mun sha matsaloli da yawa gina ta, an sha matsaloli da yawa raya ta. Saboda haka duk wani wanda ya tashi ya ce ba na Najeriya nan, sai mun zauna mun duba mun tabbatar cewa ba haka nan kawai ya koka barin Najeriya ba. Kuma fita daga Najeriya shi kanshi fitina ne. Na uku, mu muna ganin masu cewa mu za mu fita ba, za mu je mu yi Biafra, za mu je mu yi Oduduwa da sauransu da sauransu, ba su zauna ba mu fahimci hujjojinsu yadda za mu gamsu ba. Muna ganin kamar an ƙosa ko kuma akwai waɗanda suke neman wani abu suke ɓuya a bayan neman Biafra ɗin nan. Masu cewa a ba mu Biafra ɗin nan ƙalilan ne. Waɗanda su in aka ce yau za a yi Biafra ɗin nan a kai, ko da lalama ko da tsiya, wanda za su ji a jiki suna da yawa, musamman cikin Ibo, amma ba Ibo kawai ba, duk sauran Najeriya ma kowa sai ya ji. Tuna cewa an taɓa yaƙin nan a kan wannan abu da Ibo ke cewa mu ba mu yin Najeriya. Aka yi mummunan yaƙi wata shekara 2 da rabi. Aka ci su yaƙi, aka dawo Najeriya, aka mayar, aka ci shikenan a koma gida. Wannan faɗin gida ne, ba wanda ya nasara. A koma kawai a manta da shi. Shaiɗan ne ya zo ya shiga ciki. Aka koma kuma aka zauna wurin shekara yanzu kusan 50 kenan. To yanzu kuma wannan abu ya dawo. To saboda haka mu muka ɗauki lokaci muka yi nazarin wannan abu, muka fito da kasida wanda muke ganin ta yi daidai. Na daidai muka nuna cewa ba dun waɗanda suke da nauyi tsare Najeriya ba, shugaban ƙasa da duk abubuwan da yake da shi, soja, 'yan sanda, an gaza. Ba dun bango ya tsage ba, kadangare ba zai samu inda zai shiga ba. Samun wuri ne. Daga tuntuɓe sai ka ce ka mutu. Don abin da muka gani kenan. To, tun da ko suka samu dama, akwai wata buƙata da ake so a biya na siyasa, sai suka ɗauko wannan abu cewa to, ko a ba mu wannan abu, ba su fito fili sun faɗi wannan ba, ko a ba mu wannan biyan buƙata namu, ko kuma ba mu Najeriya. Kowa na da matsaloli a Najeriya, amma su suka fito suka nuna cewa a'a, mu Najeriya ne ma ba ma yi gaba ɗaya. A lokaci ɗaya kuma suna cewa a'a, ba mu shugabancin ƙasa, wannan zaɓen da za a yi nan da shekara 2, a gyara Najeriya nan, a gyara tsarin Najeriya, a gyara kundin mulkin Najeriya, a gyara kaza. To kuna son ku yi mulkin Najeriya, har kuna cewa a ba ku shugabancin Najeriya, sannan kuma kuna cewa kun haɗa kayan ku za ku tafi, wanne za a yi? An tayar ma mutane da hankali. To sai muka ce to mu dai a Arewa gaskiya ra'ayinmu shine in dai Ibo da gaske sun tashi dukkan su sun raja'a akan cewa suna son Biafra. Kuma in an duba irin yadda muke zaune yanzu, matsalar da ke gabanmu, balle mu a Arewa, ga rashin tsaro, ga talauci, ga shugabanci mara kyau, ga shi an bar mu a banza, an watsar da mu. Sannan kuma yanzu a zo a ce mana za mu shiga wani sa yaƙin basasa saboda waɗansu can waɗanda su suna ma moran Najeriya sun ce za su tafi, da a yi yaƙi na biyu akan wannan abu ɗaya. Mu dai muna ganin gara a buɗe musu ƙofa su da tafi abinsu. Akwai karin magana na Bare-bari da kan ce wai matan da bata san da saki ba, ba ta zama aure. To shi yasa muka ce mu dai muna ganin mafi inganci cikin wannan abu, in dai sun rantse da su da manyansu da kowa za su tafi, to su tafi. In sun tafi, in ya so a gyara Najeriya. Ba mu ji manyansu sun ce a'a ba, ba mu ji manyansu sun ce kul ba, ba mu ji manyansu sun ce wannan abu ba da mu ake ba, sun koma sun yi shiru. Saboda haka ba yanda za mu Mu zauna mu kuma mu yi shiru ana kashe mutanenmu, ana kashe mutum mai aikin gwamnatin tarayya, ana kona wurare, ana ɓanna, munanan ɓanna a kudu maso gabas na. Amma ba mu ga gwamnati ta yi wani abu ba. Sai dai kullum ka ji ana cewa a bari, a bari. Shine muka juya yi muka ce to matsayin mu akan wannan abu shine inda Ibo sun ce sai sun tafi. Duka kuma sun yadda, ko sun yadda sun faɗa ko kuma sun yadda don sun yi shiru, don Allah dan Annabi a basu su tafi. Eh to, wasu Ibo kan ba su ji daɗin maganan da muka yi ba, saboda mun ce musamman manyansu, mun ce da su ake wannan abu ko kuma suna gani ana ɓanna sun yi shiru. Saboda wannan kamar mun yi magana mako 2 da ya wuce, muka ce kai ku saya fa ku sani, mu ba wawaye ba ne ba. Mun sani babba na zaune yana kallo ana ɓanna, baka ce a bari ba, baka ce kul ba, baka ɗauki wani abu da matakin da zai hana wannan ɓannan ba, kana zaune kana kallo ana yi. Ai dole a ce da sanin ko da yardanka ake wannan abu, ba za su ji daɗi ba. Akwai yau yau ɗin nan da nake maka magana, akwai wata wanda muka daɗe tare da ita wurin aiki, muna da alaƙa mai kyau, ta yi babba ce a gwamnati Ibo, amma yau ba irin maganar da ba ta gaya mun ba a kan abubuwan da muka faɗa jiya. Saboda me za mu ce idan Ibo na so su tafi, a bar su su tafi? Ita lokacin da ta tsaya tana kare, tana cewa a kwato 'yan matan Chibok, tana tsine ma 'yan Boko Haram, ita ai bata ce 'yan arewa, shugabannin arewa su suna da laifi a cikin wannan abu ba. Na ce to bari mu fara da na fari. Kika ce saboda me za mu ce Ibo su tafi? Ta ce eh. Na ce saboda Ibo na son su tafi. In kuma ba ku son ku tafi, ku yi magana mu ji. Mu ji bakin ku. Ku ce wannan kuna da gwamnoni, kuna da ministoci, kuna da 'yan majalisa, kuna da shugabanninku, kuna da ƙungiyoyi irin namu na dattawa na Ohanaeze. Kowa ya kama bakin shi ya yi gum. Idan yaƙin nan ya riga ya ci ku ne, ku gaya mana ko da raɗa ne. Jama'a ku kawo mana ɗauki fa. Ga IPOB, ga ESN sun far mana yanzu. Ɓannan da suke mana yana yawa. Wallahi ba da son mu ake wannan abu ba. Mu Ibo muna son mu zauna muna cin moriyar Najeriya. Akwai matsaloli da muke da shi da yawa kamar kowa. Amma ba mu ji ku ba. Ba mu ji ku ba. Kuma wannan magana da kika yi, ita wannan baiwar Allah da ta zo ta same ni da fushi, mai cewa ai mu mun tsaya muna ta kare mutuncin mutanen arewa, amma ba mu ce shugabannin arewa sun yi shiru ba. Na ce mata saboda baki ji mu mun yi shiru ba ne, mu ne kan gaba. Tun da aka fara yaƙin Boko Haram, mu ma muka yi ɗamara. Idan ma ba don shugabannin arewa da yawa sun tashi sun rage ma Boko Haram kaifi ba, da yanzu mutanen da za su bari su bar inda babu Boko Haram su je wurin su, da suna nan da yawa. Amma Allah ya taimake mu, ku bari, kar ku shiga cikinsu. Ana wa'azi, ana da'awa, ana nuna ma jama'a, matasan mu muna nuna musu wannan abin da ke faruwa ba alheri ba ne. Allah bai ce ka tashi kawai ka je ka faɗi mutane ka kashe su ba. Na gaya mata, na ce abin da ya sa kuka kasa ku ce me ya sa 'yan arewa, shugabannin arewa ba su yi magana ba, saboda mun yi muna magana ana jin mu, mu ake kashewa, mu ke wahalan Boko Haram, kuma muna magana. Amma ku kun zauna kun yi gum, ba mu sani ba shin kuna son Biafra nan, ba ku son Biafra nan, oho, ko kuma kuna da wani buri ne da kuke so ku cima, wanda shi yasa kuka yi shiru, saboda kuna ganin kamar wannan abin da ake yi shi ne zai buɗe muku ƙofa wanda ba ku cancanta ku samu ba. To abin da mu ba su son su ji kenan. Don mun gaya musu muka ce mu fa a ganin mu mun san wannan abin fa, duk wannan abin da ake yi siyasan nan da za a yi ne. Ibo na so a ba su shugabanci ko da tsiya ko da arziki. To mun gane idan shi ne yadda ake yin wannan abu, ba irin wannan abin da kuke ba ne, ku saka mana irin wayannan, ku saka mana jama'an kuma, sannan ku saka mana. Ku zo ku zauna da sauran 'yan siyasa. Muna da buƙatar shugabanci saboda a yi mana adalci, ba mu taɓa yi ba, kaza, kaza, kaza. Ku faɗi abubuwan ku. Siyasa haka ake yi, ka kawo naka, wani ya kawo nashi, haka ake warware rikicin siyasa, ba da irin wannan ba. Amma in kun ce sai Biafra ne zai muku maganin abu, sai mu ce to ku je da Biafran ku. In kun tafi sai mu nemi wanda zai shugabanci.
Ƙarshen matsala, a ce ƙarshen matsala yanzu, tun da na ɗaya dai ka ga maganan wai a ce an ba su Biafra nan, kaman wai akwai wani a Najeriya wanda yake da iko ya ce ya ɗauki ya bar ma Ibo kawai a ce ku tafi. Idan ba akwai wani tsari a cikin constitution ba, kundin mulki, tsarin mulkin Najeriya, wanda ya ce an yarda wanda duk ya ce baya Najeriya nan ya tafi, ko a ce to ku je ku tambayi mutanen ku, ko a tambayi 'yan Najeriya gaba ɗaya, abin da ake ce ma referendum. Shin a bar Ibo su tafi Biafra nan ko kuwa a yi kar a yi? A fara da can, a tambayi Ibo, ku iku ku faɗa, sannan 'yan Najeriya su ma su faɗa. Amma a ce kawai wai a ba su Biafra, ai ba kosai ba ne ko burodi da za a ce za a bayar. Ƙasar Najeriya ne za ka ce za a ɗiba a kai ta wani wuri, a sake mata riga, a sake mata suna, a sake mata tuta. Abin da muke gaya ma Ibo waɗanda muke magana da su shine, kai ko kun ku sake ƙasar nan fa, Ibo ba zai canza ba. Yanda kuke da matsalolin nan haka za ku je can wancan ƙasan ku yi, ya za ku fi ma matsuwa a ciki. Saboda shi Ibo ba a ƙasar Ibo yake zaune ba. Kashi 90 cikin 100 na abin da Ibo ya mallaka ba a ƙasar Ibo suke ba, a waje suke. Muna da su a arewa miliyoyi, muna da Ibo miliyoyi a Lagos, a kudancin, a yammacin Najeriya, ko ina Ibo na nan. Allah ya azurta su da ƙoƙari su je ko ina. In yanzu mu mun tabbatar inda za ka zauna ka ce ma Ibo, duka 'yan Ibon Najeriya, za ku koma Biafra ko za ku zauna a Najeriya? Za su ce za su zauna a Najeriya, saboda a nan ne suke iya miƙe kafa su samu abin da suke so. Kuma cikin jawabin da muka yi jiya, mu muka ce kuna ana kashe 'yan arewa, abin na mana ciwo. 'Ya'yanmu da ƙanna suna tasowa suna hankoro, suna cewa za su ɗauki, mu ce musu kar ku fara ku taɓa wanda bai muku komai ba. Ibon da ke zaune lafiyan shi lau a arewa, yana cin arzikin zaman lafiya da mu, ana moriyar shi, shi ma ana moran inda yake zaune. Me ya haɗa ku da shi? Mun ce kar a taɓa kowa, kar wanda ya taɓa Ibo. Ba Ibo ba, kowane irin ƙabila ma. Mu ba mu gaji irin wannan ba, ba ma so. Amma mun ce a daina taɓa kuma 'yan arewa, a daina kashe mutanenmu, a daina kashe dabbobi, a daina wannan barazana da ake mun tsaro da kuma abubuwan da ake yi ma 'yan arewa, su bari. Don kada ya zo ya kai, tun muna cewa a bari ana jin mu, har ya zo a wannan abu mu ma ya fi ƙarfin mu. Kada Allah nuna mana wannan. To ai ba inda zai yi ka raba wani wajen da na cikin gida, duk abu ɗaya ne. Matsalan tsaro, rashin tsaro na arewa shi ne ya kai kudu fa. Samun wuri ne da suka yi, suka ga 'yan ta'adda masu sace mutane, masu satan shanu, abubuwan da ake cewa Fulani na yi. 'Yan kudu na zaune can suna gani su ce, "A'a, ashe dai ana iya yin wannan abu babu gwamnati." Wato laifin na gwamnati ne. Kuma mun daɗe muna cewa gaskiya shugaban ƙasa Buhari, mu dai a arewa, musamman a Najeriya dai gaba ɗaya da aka zaɓe shi, but amma dai musamman arewa, mu dai kam ya gaza wurin tsare mu. Allah ya sani. Tun muna ganin abin nan nesa ana yin shi kaɗan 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 kaɗan. Shugaban ƙasa Buhari fa, abu ɗaya da ya ba shi nasara sosai wancan zaɓen da ya na fari da wannan na biyu shine da alƙawarin da zai iya tsare 'yan arewa. Kuma muka ga alamar zai iya tsare 'yan arewa. Mu ba mu bar wannan magana ba. Kullum muna yi a gyara tsaro, a gyara yi, a yi kaza, a yi kaza. Kuma muka fara fitowa muka ce mu muka zaɓi shugaban ƙasa Buhari 'yan arewa, kuma mun faɗa mun ce ya kasa. Ka gyara, ka gyara. Tun suna ji, suna jin zafi, yanzu ma sun kai sun yi biris da ƙasa, babu ruwansu da kowa. To in dai ba mu ne za mu ɗauki sanda da bindiga da ice mu je mu bi wayannan 'yan ta'adda da sauransu ba, me za mu yi? Abin da ba za mu bari ba shine mu dinga tuna ma shugabanni suna da haƙƙi. Kuna da haƙƙi saboda akan abin nan, wannan haƙƙi da muka baku, kuma ranar da za ku tsaya gaban Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muku shari'a akan me kuka yi da iko da ya baku, ku ji tsoron Allah. In suna jin tsoron Allah, in ba su jin tsoron 'yan Najeriya, ba su damu da 'yan arewa ba, to su jina jin tsoron Allah. Amma 'yan arewa ba mu taɓa shiga halin da muke ciki ba. Muna addu'a kam, muna kuma neman Allah ya ba mu wani iko in Allah ya yarda irin waɗannan dai shugabannin, daga shugaban ƙasa zuwa irin gwamnonin nan, in Allah ya yarda Dan ba ƙara ba mu sake za irin wa'annan mutane kawai mu yi wani abu a ce rididididi. Mun ga wani mutum an ce ai shi ya yi kaza, shi ne mai gaskiya, ai janar ne zai kaza, a ce aje a yi shi, ko wani gwamna a ce aje a yi jihadi, ko wannan gwamna a ce a yi shi saboda addini. Dan ba ƙara. In Allah ya yarda, wannan zaɓen da za a yi, Arewa za ta zaɓi wanda take ganin ya cancanta. Shi yasa duk wannan barazanar da kake ji ana yi, Yarbawa su ce namu ne, Ibo su ce namu ne, mu ma namu ne. Muna da 'yanci kamar kowa mu zaɓi wanda muke ganin yafi. Idan wayannan shugabannin ba za su canza ba, to Allah ka taƙaita fitinan da za mu sha a ƙarƙashin su. Allah ka kai mu zaɓen shekara 2023 mu canza shugabanni, mu ba masu tsoron Allah da masu ƙaunanmu. Kila shi ne kawai zai kawo maganin wannan.